Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh jama'a, ina ma kowa barka daidai da wannan lokaci. Za mu saurari Malam Muhammadu Alhaji Haruna a garin Abalak mai kumadan a ƙasar Nijar. Za ku muna afuwa kan wasu matsalolin da muka samu bisa audio na wa'azin Malam Muhammadu Alhaji Haruna. Wasu matsalolin da muka samu, duk wanda bai ji sauran audio ba ko wanda bai ji sauran abun da bai gamsu da shi ba, zai iya tuntuɓar mu bisa wannan lambar da kuke gani a yanzu. Mu yi sauraro lafiya. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yawa daga cikin 'yan uwa musulmi suna tsammanin musulunci kawai bayan kayi kalmar shahada ka ba da sallah guda biyar. Alhali akwai ababe da yawa wanda Allah ya umarni da su aikata su, wanda kuma Allah ya ce ka nisance su, ka nisance su. Su ne kamar haka: na farko, ka yi adalci tun daga iyalinka har zuwa mutanen da kake ma shugabanci. Ka yi adalci ga kowa, ko da maƙiyinka ne ka yi mishi adalci. Na biyu, kada ka wuce iyaka, kada ka yi ta'addanci. Na uku, kada ka tafi a bayan ƙasa kana mai ɓanna, haka Allah ya ce. Na huɗu, kada ka yi ƙoƙari ka lulluɓe gaskiya da ƙarya. Sannan na biyar, kada ka faɗi abin da baka da ilimi a kai, ka ce baka sani ba in baka sani ba. Na shidda, kada ka tafi a bayan ƙasa kana mai girman kai, ba kulawa da kowa. Na bakwai, kada ka ɗauke huskanka ga mutane, shimfiɗa musu fuska, kai musu kyaukyawan gaisuwa. Na takwas shine ka sassauta fika-fikanka ga masu imani, ka gamu da mai imani ka saka musu fuska gaisa da shi. Na tara shine ka ainihin takaita magananka, kada ka riƙa ɗauka murya kana magana sama-sama, kana mai ainihin dariya. Sannan kuma ka takaita daidai a wajen tafiyarka. Don haka na 11 shi kuma ka kau da kai ga waɗanda suke jahilai, kada kai. Sannan na 14, ka kira mutane zuwa ga tafarkin Allah bil hikmati, da hikima, wato ka yi hikima wajen kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah. Kasancewa addini na Allah ne, in mutum ya karɓa alhamdulillah, in ya ƙi shi kenan kai aikin ka ya ƙare. Na 15, kada ka ɓata sadakarka da gori da kuma cutarwa. Na 16, kada ka ci dukiya, kada ku ci dukiya tsakaninku da ɓanna. Na 17, kada ku yi almubazziranci, domin Allah ya hana almubazziranci. Na 18, kada ka yi ma wani izgili, kana ganin kamar shi ba komai ba ne, wannan haramun ne. Na 19, kada ku yi giba, kada sashen ku ya yi giba da sashe. Na 20, kada ku yi bincike kuma ku yi ƙoƙarin tura ɗan uwa a cikin sayan wasu kaya masu tsada, alhali kun san wannan bai dace ba. Sannan kuma ku nisanci azzanna, wato zato, saboda yawancin zato zunubi ne. Sannan kuma ka shiga musulunci gaba ɗaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni shiga musulunci gaba ɗaya. Kada na'am, abin da ake cewa shiga musulunci gaba ɗaya shine mutum kada ya ɗauki wani ɓangare ya bar wani ɓangare. In ya shiga musulunci sai ya shiga gaba ɗaya. Sannan kuma idan aka maka gaisuwa to ka yi wadda ta fita yawa. An ce maka assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalam. In aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Na 24, iyaye kyautata musu, kyaukyawan magana da taimaka musu. Na 25, makusanta da marayu a taimaka musu. Na 26 shine a taimaki talaka wanda ba su da kuma fakirai, a taimaka musu fi sabilillah. Na 27, mutum kada ya musanya mummunan abu da kyaukyawa. Na 28, mutum ainihin ya ba marayu duk haƙoƙinsu wanda suke. Na 29 shine mutum ya ciyar, wa anfiqu mimma razaqnakum, mutum ya ciyar da abin da Allah ya arzuta shi. Na 30 shine mutum ya faɗi magana ta dace da shari'a, magana mai kyau aka ji ga bakin shi. Na 31, ka faɗa mutane magana mai kyau. Kada ga talaka ka ce mishi mai gida. Kada ga mutum na samun kuɗi ta hanyar ilimi sai ya wahala ka ce kuna samun kuɗin banza. Kada ka yi wannan, ka faɗa mutum magana kyau, kyawun magana. Sannan kuma ku taimaka wa juna akan biyayya ga tafarkin Allah, wa ta'awunu alal birri wa taqwa, wato taimaki juna akan wato taimakayya akan yin da'a da kuma jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma kada ku taimaki juna akan ithm da kuma ta'addanci, zunubi da ta'addanci. Don haka na 34, mutum ya kiyaye ainihin imanin shi, Ya riƙa yin aiki wanda zai ƙara mishi ƙarfin imani. Na 35, mutum ya cika alkawali, saboda alkawali ya kasance abin cikawa ne. Na 36 shine mutum ya cika ma'auni da kilo lokacin da yake yin awo. Na 37 shine mutum ya yi adalci akan hanya madaidaiciya, ma'ana ya yi abin kyautata, ya zama ya yi abu da kyau kamar yadda Allah ya umarni. Na 38, mutum ya kasance tare da masu yin gaskiya. Na 39, mutum ya cika alƙawuran da gaba ɗaya ya yi na garawa ko na bakance. Na 40, mutum ya kasance mai tsayuwa da gaskiya, mai shaida ga Allah, da shaida saboda Allah, ko da ko akan kanshi ne. Wannan shine minhaji hayata wa rayuwa ta kyaukyawa salihai. Nas'alullah an yakuna nahnu wa antum minal mu'minina as-salihina. Muna roƙon Allah ni da ku duka mu kasance mu'minai masu aiki na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.